Alaikum masu sauraron mu a cikin wannan littafi Maliku Saif ibn Zayazanun na uku, fassarar Aliyu Abubakar Sharfaɗi tare da Mahmud Umar Kai.
Littafin nan Maliku Saif ɗan sarki Ziyazanin na uku, fassarar Aliyu Abubakar Sharfaɗi. Idan dai ba ku manta ba, mun tsaya a daidai inda Munniyatu Nafisu ta ga Maliku Saifi sai ta nufo shi a fusace. Sai shi kuma ya juya a guje, suka rufa tana bin sa har suka fito daga cikin gonan nan. Suna fitowa sai juye wuf ya danke ta, ta kici kici ta ƙwace, amma ina ta kasa har ta gaji. Ganin haka sai Aƙisa ta matso kusa da su ta ce, haba ya ma'abuciyar kyawu, ya kike neman gudu daga zuciyar da take yawan begenki? Ki sani fa shi wannan ɗan uwanawa ba yana nufin cutar da ke ba ne, ƙaunarki ce ta sa ya aikata miki wannan, domin in ba dan hakan ba, ba shi da yadda zai kusanta da ke, ballantana har ya zance da ke. Kuma ki sani ya cancanci ya neme ki, domin ku shi ma ya kasance ɗan sarki kamar yadda kike sarki, yana da manya-manyan lamari na daga rayuwar duniya. Aƙisa dai bata gushe ba tana tararrashinta, tana gaya mata kalamai masu daɗi na yabo da kamba mata, har sai da zuciyarta ta sanyi, jikinta ya mutu. Nan muka dakata a wancan shirin, kuma za mu ci gaba. Munniyatun Nafisu ta duba zuwa ga Maliku Saif, ta gan shi kyakkyawa wanda bata taɓa ganin wani ɗan adam mai kyawunsa ba. Sai ta tambaye shi ta ce, to kai yanzu me kake nufin yi da ni da har ka kama ni? Ya amsa mata da cewa na kama ki ne ba don nufin wani abu ba, illa kawai don ina so na aure ki. Da Munniyatun Nafisu ta ji wannan magana sai ta natsa cikin tunani a cikin zuciyarta, ta ce, to shi dai wannan mutum kyakkyawa ne kuma ba wulaƙantacce ba ne, an ce sarki ne, to bari na yadda na aure shi, tunda na san ko daga bayan mutanen ƙasata suka samu labari, na san idan suka gan shi ba za su aibata ni bisa aurensa da ni ba. Sai ta ɗago kanta ta ce, to ai shikenan na yadda. Rufe bakin take da waya sai Aƙisa ta kwashe su ta yi sama da su, bata zame ko ina ba, sai kan tsaunin nan gidan bakin aljanan nan Mubtaɗiwo, wanda Maliku Saif ya kashe shi ya kuɓutar da 'yan matan nan. A cikin gidan da gadaje da kujeru da shimfiɗu na alfarma, sannan ta kawo turaruka iri daban-daban kamar su muski da wardi da alfursan. Gida ya ƙawata. Sannan aka kawo wani ƙaton gado na jan dinare aka ajiye a ɗakin da suke. Bayan haka kuma Aƙisa ta sa aka kira malaman aljanu na fada ubanta, suka ɗaura auren Maliku Saif da Muniyatu Nafisu. Nan aljanu suka ɓarke da biki, ana ta kiɗe-kiɗe da raye-raye irin na aljanu har zuwa wasu 'yan kwanaki. To sannan kuma aka gama biki, ango da amarya suka ci gaba da zaman amarcinsu, aljanu suna ta musu hidima. Wata rana Maliku Saif da amaryarsa suna zaune suna hira, sai ta ce da shi, to ka ce kai sarki ne, kana da ƙasarka, me yasa muke zaune a nan? Ba gara mu koma zuwa ƙasarka ba, mu zauna cikin mutane 'yan uwanmu, amma ma zauna nan cikin aljanu? Sai ce, lallai kin yi gaskiya, to bari wannan 'yar uwata wata zo ta kai mu. Rufe bakin sa ke da wuya sai ga Aƙisa ta shigo. Bayan sun gaisa sai ya gaya mata yana so ta ɗauke su ta kai su Yemen, domin ya san yanzu mutanensa suna can suna jiransa. Aƙisa ta ɗauke su ta kama hanyar koma Yemen da su. Suna cikin tafiya sai suka zo wani waje, sai Aƙisa ta tsaya. Jin ta tsaya sai ya tambaye ta ce, ya 'yar uwata, me ya tsaye da ke ana? Sai ta ce, ai mantuwa ne, domin ita wannan hanyar da na biyo akwai wani kogi wanda ba na iya ratsa shi, saboda haka yanzu za mu koma baya na sake hanya. Jin haka sai ce, ai kawai kada ki koma, ki sauke ma ƙasa, mu ci gaba da tafiya da ƙafan mu. Dama na daɗe ban yi tafiya ƙafa ba, kuma yanzu ina sha'awar yi. Aƙisa ta ƙi yarda saboda gudun kar ta sauke su wani abu ya same su, amma ya takura mata dole ta sauke su a gaɓar kogi. Suka yi sallama ta tafi ta bar su shi da matarsa ana. Suka ci gaba da tafiya shi da matarsa suna bin gefen kogi, sai suka zo wani waje mai sanyi ga bishiyoyin kwakwa ko ina, sai suka zauna a nan domin su huta. Suka ɗebo kwakwan nan, da ya fasa kwakwa ɗaya cikinta sai ya ga nono ne madara fari tas. Ya kuma fasa wata sai ya ga zuma ne a cikinta. Nan suka kwana uku, 'ya'yan kwakwan nan suka zama abincinsu. A rana ta huɗu da gari ya waye, sai suka ɗebi 'ya'yan kwakwan nan suka yi guzuri da su, suka kama hanya suka ci gaba da tafiya. Bayan wasu 'yan kwanaki 'ya'yan kwakwan nan da suka yi guzuri suka ƙare, sai suka shiga farautar bareyi suna yanka suna ci. Tafiya ta tafiya har suka zo wani waje inda nan kuma rairayi ne fululu a wajen. Gashi ba guzuri, sannan kuma rana ta buɗe, duk rairayin nan yayi zafi sai huci kawai ke fita. Tsananin ƙishirwa da yunwa ya tsananta a gare su, sai suka ƙara matsa gaɓar kogin nan domin su sha ruwa. Da suka sha ruwan Ya suka ji ruwan ɗanɗaninsa na gishiri ne, maimakon ya yaye musu ƙishirwar sai ƙara musu. A nan fa da ya ga za su hallaka, sai ɗaga kansa sama ya sabo ta waƙa yana addu'ar Allah ya fitar da su daga wannan hali. Bai gama addu'arsa ba sai hango su manyan jiragen ruwa guda uku sun nufo inda suke. Da isowar jiragen nan sai ga ɗaya cike yake da dawakai, ɗaya kuma kayan abinci ne kawai a ciki, ɗaya kuma sai ga mutane ne ga su nan makil. Ko da jiragen suka zo kusa sai ga ashe Sarki Abultaj ne da sadaukansa. Sai farin ciki ya kama hannun matarsa suka shiga cikin jirgin. Da shigarsu duk jama'an nan da shi kansa Sarki Abultaj suka yi gaisuwa a wurinsa, aka ba su waje suka zauna. Sarki Abultaj ya ce, ai tun a ranar da muka tashi muka ga ba mu ganka ba, sai muka je wajen Barnuhu muka shaida masa. Sai ya ce kowa ya zauna, shi zai kiyaye jama'a daga makircin Kamriya. Sannan ni kuma ya umarce ni da na taho da runduna mu shigo jirage mi gabas za mu game da kai. Shine muka taho muke ta tafiya, sai yau gashi kuwa Allah ya haɗa mu. Shi ma ya kwashe labarin duk abin da ya faru gare shi, har da auren Munniyatu ya gaya musu. Sannan suka juya jirage suka koma zuwa gabar birnin Yemen. Bayan wasu 'yan kwanaki suka zo gabar Yemen, aka fito da dawakai suka hau suka kama hanyar tafiya cikin birnin Yemen. Daga nan kuma zuwa birnin tafiyar kwana 3 ce. A wannan rana kuma 'yan aiken babban sarki sai Fara'adu, wato bokayen nan guda biyu, Sakaradisa da Sakaradiyuna, da sadaukan nan guda uku, Maimunul Hijab da Sabiqu Sallasa da Hurul Wahashi, da bokayen Ashhas su 80 da rundunar mayaka 10,000 suka iso ƙasar Yemen. Da zuwansu sai suka iske garin kogi ya zagaye katangar birnin, ba dama shiga. Ko da suka ga haka sai bokayen nan 80 suka ce wannan duk aikin birnin ne, amma cikin daren nan duk za mu lalata su. Bokayen nan suka duƙufa kan bokancinsu, sai suka yi wasu alluna guda 7. Sannan suka zana wasu ɗalasamai guda 40 a kan takarda, sai suka jefa waɗannan allunan cikin wannan ruwan da ya gewaye garin. Sai duk ruwan ya kafe, sannan kuma suka jefa wannan takardar ta tashi sama. Can kuma a cikin birnin labari tuni ya je da kuma abin da suka aikata. Barnuhu da Sa'adun Zanji da Sarki Fara'u da sauran jama'ar gari duk aka yi cirko-cirko. Barnuhu ya ce, ai kwa da na san za su ɓata wannan kafi nawa da na yi, da na yi wani daban bayan shi. Na san yanzu babu shakka waɗannan suna tare da irin mutanen ƙasarmu. Sa'adun Zanji ya ce, ai karka kuma wahalar da kanka wajen yin wani abu, ka ƙyale mu da su kawai, gobe mu yaƙe su mu shayar da su gidan ya halaka. Gari na wayewa Sa'adun Zanji ya shiri, ya zuba silkensa, aka kawo masa wani ingarman doki ɗan gaske ya hau. Jama'arsa da Barnuhu da Sarki Fara'u su ma suka yi shirin yaƙi, suka fita bayan birni suka kafa sansani. Sa'adun Zanji ya fito tsakiyar filin daga, ya yi kururuwa, ya yi gunji, ya yi wa kansa kirari, ya nuna su ya ce mai jin kansa ya fito. Sai Maimunu bisa toron giwarsa ya fito, yana fankama yana gurnani. Suka zabura suka yi kan juna, sai da suka kusa haɗuwa sai dokin Sa'adu ne ya ji tsoron giwa ya juya. Haka dai suka yi ta zagaye-zagaye har dare, amma ba su haɗu ba. Sannan kowannen sai koma sansanin sai sauka. Da Maimunu ya koma sansaninsa sai boka Sakaradisa ya ce, ya Maimunu, ai kai hanzari, ya daga zuwa za ka fara fita bayan kuma duk kai ne gaba da sadaukan nan da muka zo da su. A yanzu ma idan ka kama shi, su waɗannan sauran sadaukan da muka zo da su sai su cika mana baki su ce ai su ma da an basu sun fita da za su iya kama shi. Saboda haka yanzu gobe ba kai za ka fita ba, ka zauna har sai in Sabi Kusallasa da Hurul Washi sun kasa, sannan kai sai ka fita. Haka suka tsaye da wannan shawara. Can su kuma yayin da Sa'adu ne ya koma, sai Barnuhu ya ce, to kai Sa'adu ne sai ka zauna, gobe Sarki a Fara'u ya fita fagen fama. Sa'adu ne ya ce, ai na rantse da ubangijin mu Allah, in dai har ina numfashi ba zan bar ɗaya daga cikin ku ya yaƙi ba. In dai na fito na fito ne, ni zan fita, ku kawai ku yi kallo, tsaron rayukanku yana wuyana. Da Barnuhu da Sarki Fara'u suka ji yayi rantsuwa, sai suka ƙyale shi suka yadda akan haka. Wayewa gari ke da wuya, Sa'adu ne ya fito fagen fama. Kai in ka gan shi ka ce wani shaidani ne. Ya kuwa ya ce, ina wani wanda kwanansa ya ƙare ya fito? Sai wani sadauki ya zaburo ya fito, Sa'adu ne ya kifo a kansa, nan da nan ya sare kansa. Wani ma ya sake fitowa, Sa'adu ne ya kashe shi. 10 gaba ɗaya suka fito ba tare da ɓata lokaci ba, su ma ya gama da su. Kai kafin dai rana ta faɗi sai da Sa'adu ne ya kashe mutum 370, sannan ya juya ya koma sansaninsu. Shi kuma can sai boka Sakardisa ya ce, kai ai in ko muka ce ɗaya bayan ɗaya za mu riƙa shiga, to ba makawa wannan mutumin zai mana ɓarna. Ai gobe ku shiga masa gaba ɗaya ku kama shi.
Gari na wayewa, Sa'adun ya fito ya tsaya fagen fama, sai duk jama'an nan su 9,630 suka yo kansa gaba ɗaya. Bokayen nan biyu da Maimunu da Sabiqu Sallasa da Hurul Washi da bokayen nan 80 suka tsaya suna kallon yadda za su yi da shi. Da Barnuhu ya ga sun nufo shi gaba ɗaya, sai su ma suka danno gaba ɗaya, aka haɗu, wuri ya yamutse, ƙura ta turnike. Sa'adun duk inda ya juya sai kaga kawunan mutane na zuba ƙasa. Aka yi ta yaƙi har dare ya shiga ba a rabu ba. A wannan lokaci sai boka Sakardisa ya umarci Maimunu da Sabiqu Sallasa da Hurul Wahashi da su shiga yaƙin zuma. Suka shiga suka yi ta ɓarna. Ganin haka sai hankalin Sa'adun ya tashi saboda irin ɓarnar da ya ga waɗannan mutane guda uku su ne musu. Kuma gashi ya yaƙi ya gaji a wannan lokaci, sai ya riƙa yaƙi yana wata addu'a ta neman nasara. Bai gama addu'arsa ba sai suka hango wata ƙura ta tokare sama. Jim kaɗan sai suka hango wata runduna ta mayaƙa sun nufo wajen. Ita wannan runduna kuwa Maliku Saif ne da Sarki Abultaj da jama'arsa suka ƙaraso. Da suka kusanto sai suka riƙa jin sautin muryar Sa'adun yana kuwa. Sai Maliku Saif ya ce wannan muryar Sa'adun ce, lalle babu lafiya, mu yi gaggawa mu kai musu ɗauki. Nan suka saki linzamin dawakansu suka kutso suna kabara. Da zuwansu suka shiga yaƙin, suka hau abokan gaba da sara. Saboda daɗewar da Maliku Saif bai yaƙi ba, sai ya riƙa murna yana yaƙi cikin nishaɗi. Duk inda ya juya sai jukkunan mutane ke faɗuwa ƙasa kawai, ya sabo ta waƙa yana yi yana yaƙi. Haka shi ma Sarki Abultad ya ta sara yana yanke kawunan abokan gaba. Ko da Sa'adu ne ya juyo muryar Maliku Saif sai san lalle ya dawo kuma yana wannan yaƙin. Sai ji duk gajiyar da ya ta sake shi, ya ji wani sabon ƙarfi ya zo masa, ya kuma kifuwa akan abokan gaba. Cikin dai wannan dare sai da suka kashe mutum 4,200, sannan aka rabu, kowa ya koma sansani. Bayan da suka koma, Sa'adun da Barnuhu da Sarki Fara'u suka zo suka yi mubaya'a wajen Maliku Saif. Ya kwashe labarin sa kaf ya gaya musu, sannan kuma ya nuna musu matarsa da ya auro, wato Munniyatu Nufisu. Haka suka yi ta hira. Can sai Sa'adu ne ya ce, kai amma ko akwai wani sadauki a cikin mutanen can, ina ma zai musulunta ya komo cikin mu. Da Barnuhu ya ji wannan magana sai ce to in haka ne, daga yanzu daga cikin manyan sadaukan can nasu duk wanda muka kama kada mu kashe shi, mu sanar da shi musulunci, in ya karɓa ya tsira, in kuma bai karɓa ba to sai mu kashe shi. Suka yarda da wannan shawara ta Barnuhu. Su kuma a wancan sansanin Boka Sakardisa ya ce duk yanda aka yi a mutanen nan da suka zo suna taimaka waɗancan akwai Maliku Saif cikin su, domin na ji muryarsa. In ku ya zo to gara mu canza salon yaƙi na ɗaya bayan ɗaya, domin ko in dai za mu fita gabaki ɗaya to za su ƙarar da mu nan ba da daɗewa ba. Saboda haka gobe yaƙin ɗaya bayan ɗaya za a yi. Wayewar gari ke da wuya sai wasu daga cikin rundunar boka nan su 10 suka fito filin daga, nan kuma Sa'adun ya fito ya gama da su. Sai Sabi Kusallasa ya tsawa mai razanarwa, ya kuwa, ya kururuwa, yawa dokinsa kaimi, ya fito ya yi ɗauki a kan Sa'adun. Sa'adun shi ma ya kifa a kansa, suka haɗu suka yi ta soke-soken junansu har ma sunansu duk suka karere. Suka zare takuba suka yi ta kai bara da sara, sai ƙara haɗuwar ƙarafa da tartsatsin wuta kawai ke tashi har magariba ta doso. Da Sa'adu ne wata kuwa ya ciro wani kulki daga ɗamararsa ya kai wa Sabi Kusallarsa bugu da shi, sai ya faɗo ƙasa tik daga doki. Sa'adun ya duro akan kirjinsa ya ɗaure shi tamau, ya hau dokinsa ya ja shi zuwa sansani. A rana ta biyu ma Sa'adun ya kuma fitowa suka kara da Hurul Wahi, shi ma ya kama shi. A rana ta uku kuwa da Sa'adun ya fito, su kuma can sai Maimun ya fito yana gurnani, kai ka ce wani mahaukacin zaki ne. Ya shiga sulkensa na dutse ya taso Sa'adu ne, suka haɗu kowannensu yana ta kururuwa. Da haɗuwarsu kowanne zaro mashi suka ta kai wa juna suka har duk masun suka lalace suka juya ta kuba. Sauran mayaka suka tsaya suka zuba sarauta Allah ido, domin suna kallon haɗuwa irin wadda ba su taɓa ganin irin ta ba, da salo-salo da hikimomin yaƙi iri daban-daban. Haka aka yi ta gabzawa har duhun dare ya shiga, sannan aka rabu kowa ya koma sansaninsa. Da Sa'adu ne ya koma sansani sai Maliku Saif ya tambaye shi ya ce, ya ka ji abokin yaƙinka? Sai Sa'adu ne ya amsa masa ya ce, kai ai wannan shege ne, domin ko tun da nake ban taɓa haɗuwa da mutum ƙaƙƙarfa kamar sa ba da iya yaƙi, amma babu komai, in Allah ya yarda gobe zan kama shi. Can ma da Maimunu ya koma sai Boka Sakaradisa ya tambaye shi ya ce, ya ka ji abokin yaƙinka? Sai Maimunu ya ce, ai lalle wannan babu mamaki, ya buwaye sarkinku. Ai ni tun da nake ban taɓa haɗuwa da mutum mai ƙarfi da kafirin taurin kai da iya yaƙi irin wannan Sa'adunu ba, amma ba komai, gobe da ikon Zahal zan kama shi. Gari na wayewa Maimunu ya fito fagen daga, Sa'adun ya yunkura zai fita, sai Maliku Sabe wuf ya riga shi fita.
Ya kabara ya bugi dokinsa ya kan Maimunu. Ko da Maimunu ya ganshi sai ya ce a zuciyarsa, to shi kuma wannan mai tsautsayi ne, yana ganin yadda muka yi da babban su jiya, amma shi kuma yau ya fito. Nan da nan ya fusata ya kan Maliku Saif yana huci. Da haɗuwarsu suka kama yaƙi da sokekeniya da bugayya. Can Maliku Saif ya wata tsawa wadda har sai da duwatsun da ke kusa suka girgiza. Tsawa ce irin wadda kan sa mace mai ciki ta haife na tsaye kwanta. A wannan lokacin duk jama'ar da ke wurin sai da suka razana da jin wannan tsawar. Suka kai suka kawo suna kuwa da sukan juna. Maimunu ya kai Maliku Saif sara ya goce, sai ya samu wuyan dokinsa, dokin ya yi lau zai faɗi. Kafin ya je ƙasa shi ma ya sari kan giwar Maimunu, suka faɗi gaba ɗaya. Duk suka miƙe suka ci gaba da yaƙi a ƙasa har sai da duk makamansu suka lalace. Sai suka kama koka da naushe-naushe da duka da ƙafa. Can Maliku Saif ya fusata ya wata ƙara ya kifa Maimunu mari ya gigice ya yi wuf. Duk da girman Maimunu ya sure shi ya ɗora shi akan dantsansa, sannan ya buga shi da ƙasa ya hau ƙirjinsa ya danne shi ya sa igiya ya ɗaure shi ya ja shi a ƙasa har zuwa sansaninsu. Ko da bokan nan da sauran jama'a su suka ga an kama Maimunu cikin daren nan sai suka gudu. Da gari ya waye suka ga ba su gansu ba, sai Maliku Saif da jama'a su suka ɗunguma cikin birni aka wuce zuwa fada aka zauna. Sannan ya sa aka kawo Maimunu da Sabi Kusallasa da Hurul Washi gabansa, ya sa aka kwance su. Sannan ya ce musu, ina so in muku nasiha, in kun yarda kun tsira, in kuma ba ku yarda ba in kashe ku. Maimunu ya ce, ai yanzu mu muna ƙarƙashin ikonka ne, domin yanzu mu bayi ne a wajenka, ka faɗi abin da kake so, na rantse da Zahalu ba za mu ƙara saɓa umarninka ba. Ya ce nasiha ta a gare ku ita ce, ina mai muku bishara da ku bar wannan addini naku na bautar taurari, ku koma addini na domin shi ne gaskiya. Sai duk suka amsa gaba ɗaya da cewa gaya mana yadda za mu yi mu zamo daga addinin kamana. Nan ya gaya musu kalmar shahada, suka maimaita suka musulunta da gaskiya. Can kuma boka Sakardi sai dubu boka nan 80 ya ce to yanzu tun da sadaukai sun kasa, ku kuma sai ku karɓi yaƙin ku yi shi da ilimin alƙalma. Nan fa boka nan suka shiga bokancinsu da tsafe-tsafensu, sai suka fito da wata takarda suka yi mata wani siddabaru, sai ta tashi sama ta shiga cikin birnin Yemen har zuwa fada. A wannan lokaci Maliku Saif yana zaune akan karaga, a gefensa na dama ga sarki Fara'u, ga Sa'aduni, ga Sabi Kusallasa, a gefensa na hagu kuma ga sarki Abultad, ga Maimunu, ga Hurul Wahashi, sannan gaban karagarsa daga ƙasa ga Barnuhu yana zaune. Da shigowar wannan takarda duk sai suka sandare, babu mai iya motsi a cikinsu, sai Barnuhu kawai shi ya tsira a wannan fada, bai san kame ba. Da Barnuhu ya ga haka sai san lalle wannan aikin mutanensa ne. Nan da nan ya ɗauko wata tasa ya zuba ruwa a ciki, ya ɗauko wata takarda daga jakarsa ya sa ta a cikin tasan nan. Ruwan cikin tasan nan sai canza launinsa ya riƙa tafarfasa. Yana cikin haka sai ga Shamatu matar Maliku Saif ta farko ta shiga fadan nan, wani bawa ya je ya bata labarin abin da ya faru. Ta zubo silkenta ta shirin yaƙi, ta fito ta tsaya kusa da Barnuhu tana kallonsa yana ta bokancinsa. Suna cikin haka sai suka ji wata tsawa. Barnuhu ya ce da Shamatu, riƙe wannan tasar, idan kin ga ruwan ciki ya huce ya daina tafasa, ki yayyafa musu duk za su warke. Ni zan fita na yaƙi bokan nan, domin ga su nan sun taho za su shigo. Shamatu ta karɓi tasa ta soke takobinta cikin ɗamararta ta tsaya tana jiran ruwan ya huce. Barnuhu ko ya fita ya tunkari bokan nan 80 suna jifansa da bala'in tsafi, yana karewa yana jifansa shi ma. Haka suka yi ta yi har sai da ya zamto Barnuhu baya iya jifansu, sai dai kawai kare kansa yake. Har ta kai ta kawo kare kan nasa ma da kyar yake iya yi, domin sun yi masa yawa. Da dai Barnuhu ya ga zai halaka sai kama addu'a yana mai tawassuli da Ubangiji. Bai gama addu'arsa ba sai ga wata tsohuwa akan wata taguwa mai fuka-fukai da wata mace ita kuma kan wani doki mai fuffuke sun sauka a ƙofar fadar birnin. Da saukarsu sai suka shiga fada, suka iske Shamatu tsaye da tasa a hannunta. Daga nan sai Shamatu ta tambaye su daga ina kuma su waye ku. Tsohuwar nan ta amsa mata da cewa ni ce Boka Akila, kuma wannan ƴata ce sunanta Damatu, kuma mun zo wannan gari ne neman Maliku Saif domin ya je ƙasar mu Kaimarin neman littafin Halwano shekarun baya. Na taimaka masa ya samu littafin bisa alƙawarin da ya yi na auren ƴata. To na ga har yau bai koma ba, shi yasa na biyo sawunsa domin ya aure ƴata. Da Shamatu ta ji haka sai ta ce ai ga mijin nawa nan wasu bokaye sun yi masa asiri da mutanensa duk sun daina motsi. Da Akila ta ji Shamatu ta ce mijina, sai ta ce in ce ko ke ce 'yar sarki Fara'u Shamatu? Ta ce ni ce mana. Ko da Damatu ta ji ai Shamatu ce wannan, sai ta dube ta ta.
Ta tuna ai saboda ita Maliku Saif ya ƙi yadda ya aure ta tuntuni. Sai kishi ya kama ta, ta zare takobi ta kan Shamatu. Nan da nan Shamatu ta ajiye tasa, ta zaro nata takobin, suka kama kaiwa juna sara. Akila ta shiga tsakani ta sasanta, sannan ta ɗauki tasin nan ta tambayi Shamatu ta ce, wannan kuma menene? Sai ta ce a wani bokan mijina ne ya sana'anta wannan, ya ce idan ruwan ya huce in yayyafa musu za su warke. Shi kuma ya fita yaƙi waɗannan bokayen domin kada su shigo su halaka mu. Akila tana jin wannan magana sai ta fusata, ta fita ta nufi wurin da Barnuhu suke yaƙi, tattara sun ci ƙarfin su ya gaji. Sai ta sa hannu a jakarta ta bokanci, sai ta ɗauko wasu dalmomi guda 80 ta watsa sama, da suka yi sama duk sai suka kama da wuta. Sai kowace dalma ɗaya ta dira akan boka ɗaya, da ta dira sai ya faɗi matacce. Cikin ƙanƙanin lokaci duk bokayen nan 80 suka mutu, babu wanda ya tsira. Ko da Sakar Disa da Sakar Juna suka ga an kashe bokayen nan duk, sai suka juya da sauran jama'a su a guje suka koma gida, suka kwashe labarin abin da ya faru. Suka gaya sarki, sai Fara'ad ya ce ba komai, ni da kaina zan je nan gaba na yaƙe su. Hakila da Barnuhu suka koma cikin birni, yana tambayar ta, ta ne masa bayanin kanta. Da zuwan su sai suka tara Shamatu tana yayyafa musu wannan ruwan. Gama take da wuya sai duk suka warware suka komo cikin hayyacinsu. Maliku sai ya farin ciki da ganinta, ya dubi mata ya murmushi, sannan ya kwashe labarin zuwan sa Kaimaru neman littafi da irin taimakon da Akila ta masa kaf ya gaya jama'a. Bayan da ya gama sai Akila ta ce ya magana auren ya ta Damatu? Ya ce ai ni wallahi ina ƙaunarta kware da gaske, kuma ina begenta a ko da wannan lokaci, kuma ina so na aure ta. To amma fa tun san da zan baro garin ku ta ɗauke hulata wadda na samo a garin Malam Afalat, ta ce sai na aure ta a wannan lokaci sannan za ta bani. Ni kuma na yi rantsuwar ba zan aure ta ba sai ta bani hulata. Akila ta dubi mata ta ce ki bashi hularsa yanzu ya aure ki. Sai yar ta ce ai ni ma na yi rantsuwa na ce ba zan bashi hularsa ba sai ya aure ni, saboda haka yanzu ya aure ni na bashi hularsa. Suka yi ta jayayya, kowa ya ce ba zai karya rantsuwarsa ba. Haka aka zauna tsawon wasu 'yan kwanaki. Wata rana tana zaune a fada sai Maimuna ya roƙi izini a bar shi koma dajin nan da yake zaune domin ya musulantar da 'yan uwansa kuma ya ɗebo dukiyarsa ya dawo nan. Aka yi masa izini ya tafi. Sai Sabi Kusallasa shi ma ya nema kamar yadda Maimuna ya nema, shi ma aka ba shi izini ya tafi. Bayan kwanaki masu ɗan nisa Maimuna ya dawo da dukiyarsa da mutanensa. Shi ma Sabi Kusallasa lokacin da ya komo gida sai ya umarci 'yarsa da matarsa da su musulunta ya tafi da su Yemen. Sai uwarta ta ƙi, ita ko 'yar mai suna Ummul Haya sai ta yadda ta musulunta ta kuma biyo mahaifinta suka komo Yemen. Da zuwan su sai Sabi Kusallasa ya wuce da Ummul Haya fada, ya faɗi gaban Maliku Saif ya gaisuwa, sannan ya gabatar da 'yarsa gabansa ya ce ga ta nan na baka ka sa ta a cikin matayanka. Ya dube ta ga Ummul Haya kyakkyawa ce. A nan take sai aka ɗaura musu aure da Maliku Saif. Nan kishi ya ƙara kama Damatu. Bayan sati da gama biki, wata rana ana zaune a fada sai ga wani malami ya shigo da mace tana biye da shi, ta lulluɓe fuskarta da baƙin mayani. Mutumin ya wuce zuwa gaban Maliku Saif ya tsaya ya mubaya'a, sannan ya ce ka manta ni ko? Sai Maliku Saif ya ce haba, ya za a yi na manta ka? Ba kai ne Malam Ihmimu Ɗalib ba wanda ka shiryar da ni zuwa gidan kakana samu? Ai na gane ka. Sai Ihmi ya ce to ya alƙawarinmu da muka yi na magana auren 'yata? Ya amsa masa ya ce ai 'yarka Jizatu babu makawa zan aure ta yanzu kuwa. Jin haka sai da mata kishi ya kama ta, sai ta ce yaya a gabana mata za su riƙa zuwa kana auren su bayan ni kuma gani? Ya nisa ya ce ita wannan Jizatu ubanta shi ya taimaka min na samu allon Iluru kuma na samu takobin kakana samu, kin ga kuwa tana da matuƙar daraja a wurina. Nan take ba da izini aka ɗaura musu aure da Jizatu, aka yi ta biki har tsawon wasu kwanaki. Nan za mu dakata saboda halin lokaci, sai shiri na gaba idan Allah ya kai mu. A madadin wanda ya fassara wannan littafi Maliku Saif ɗan sarki Ziyazinan na uku, wato Aliyu Abubakar Sharfaɗi, mai gabatarwa Muhammad Umar Kai Gama ke muku.